Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Uwar Saddiƙu, kashi na 5. Ya ƙarasa ya zauna a gefen gadon, ya taɓa ta a hankali. Ta matsatsake ido ta bi shi da kallo, sannan ta tashi zaune a hankali. Bayan ta zauna ce, bacci ya kwashe ki, baki ko canza kaya ba. Ko a nan za mu kwana ne? Ban san ma na yi bacci ba wallahi. Bari dai yanzu zan shirya na taho, gara dai mu kwana a can ɗin. Ya miƙe yana faɗin, to ina jiranki. Ya fice ya bata a ɗakin inda ta shirya ta bi shi daga baya. Kwanciya kawai Zara ta yi, amma dai yadda ta so ta yi bacci ta kasa. Sai bayan asuba sannan ta samu baccin ya kwashe ta. Yanda Allah ya taimaka mata ranar Asabar ce, yara babu makaranta. Da haka shi ma abban Sadiq ɗin da ya ga tana bacci, sai kawai ya fito daga ɗakin ya rufe mata ƙofa. Ya zauna a falo yana karance-karancensa. Sai wajen ƙarfe 10 sannan ta farka. Nan da nan ta wanke fuska, ta sako kaya ta fito. Ta kalle shi ta yaƙe, sannan ta ce, sori yallaɓai, na barka da shan shayi ba bread. Wallahi bacci ne ya kwashe ni, kuma ka ƙi tashi na. Ya yi dariya. Na ji kina ta manshari ne, na ce bari in baki ki kai ragon. Ta harare shi, sannan ta bashi amsa. Bari in sauri in haɗa maka breakfast. ‘Yan gidan nan ma na san sun tashi, don ga muryarsu can a ƙasa. Ta wuce da hanzari ta nufo falon ƙasa. Kafin ta ƙarasa sakowa, Ummi ta sheƙo da gudu ta rungume ta tana mita. Mummy, tun ɗazu nake neman ki, yayi Sura ta hana ni zuwa ɗakin Abba na kirawo ki. Muna tashi ta sako da mu ƙasa ta hana mu komawa, kuma ta haɗa mana shayi ba daɗi. Ai za ki bani wani shayin ko? Ta riƙo hannunta suka ƙarasa sakowa, ta zauna akan kujerar zaman mutum uku kusa da Rukayya da Khadija, wanda suke zaune suna kallon katun. Ta ɗora ta a cinyarta tana murmushi tana ba ta amsa. Uwata ta kaina, yayi Sura bata kyauta ba. Bari mu ci abinci sai ne mata faɗa. Ɗaya bayan ɗaya yaran suka gaida Momi. Bayan ta amsa ta dubi Sura ta ce, ina yayanki? Bai fito ba Momi, kin san shi da baccin tsiya. Bari in sauri in dafa mana indomi. Yau bacci ya ɗauke ni da an je yunwa. Har an ba wa uwata shayi mara daɗi. Yusra ta yi dariya, ta ce, Momi kin fasan tsohuwar yarinyar nan ba a iya mata. Ta harare ta, na gode kin ji yaya. Suka yi dariya gaba ɗaya. Ta miƙe ta nufi kicin, Ummi tana biye da ita. Nan da nan ta dafa musu indomi da ƙwai, ta jera a dining table, sannan ta hau sama ta kira Abban Sadiku wanda suka sauko tare. Kafin ta sauko duk yaran suna zaune a tebur, sai Sadiku wanda bai fito ba har wannan lokacin. Ta wuce ɗakinsa ta tura ƙofa, ta same shi yana kwance da ciki akan gadonsa, daga shi sai gajeren wando. Motsinta ne ya tashe shi, ya juyo yana dubanta yana matsattsaka ido. Ta harare shi ta ce, to sarkin lalaci, a tashi gari ya waye. Momi na tashi fa. Da ka ji shigowa ta ba? To ka fito ga abinci can, indomi na dafa. Idan ka bari ta sanyi ba zan dafa wata ba, haka za ka ci. Ta juya ta fice, ta wuce ta zuba kowannensa abincin, sannan ita ma ta zuba nata, ta zauna suka fara ci. Yara suna ta hira da abansu, ita kuma ta yi shiru kawai tana cin abinci. Hankalinta yana kan magana aurensa, ta kasa nutsuwa. Kafin su gama cinye abincin, ita ta cinye nata, tunda dama kaɗan ta zuba. Ta miƙe ta ɗauki kwananta ta shiga kicin ta ajiye. Tana fitowa ta wuce sama, ta koma ɗakinta ta turo ƙofa, ta ci gaba da tunanin mafita. Sai da suka kusa gama cin abincin, Sadiq ya fito daga ɗakinsa. Bayan ya gaida Abban, ya zauna ya ja kwanansa, wanda Momi ta riga ta zuba masa abincin. Haka ya haƙura ya ci indomi wadda ta riga ta yi sanyi, saboda Abba yana zaune. Da ya san Abban bai koma sama ba, da zai jira har sai ya tashi, sannan ya fito ya dafa mai ɗumi, dan ya san Momi ba za ta iya hana shi ba, faɗa kawai take. Bayan sun gama karyawa, nan suka zauna a falon ƙasa suna kallon su. Jimawa kaɗan wajen 12 saura, Jummai mai aikin Momi ta zo. Bayan sun gaisa da yaran ta kama aikinta. Yusra ta haye sama don ta sanar da Momi zuwanta. A hankali ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Tana daga kwance a gefen gado ta amsa sallamarta. Ta tura ƙofar ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon kusa da ƙafar Momin, yayin da ita kuma ta fara ƙoƙarin miƙewa zaune. Momi, Jummai ta zo, ta ma fara aikinta. To, ta amsa a gajiye kamar wadda bata yi bacci ba. Yusra ta sake binta da kallo, har yanzu kayan bacci ne a jikinta, wanda tabbas ba ɗabi'a ta ba ne. Da ƙalau take, da yanzu ta yi wanka ta canza kaya tana ta tashin ƙamshi. Tabbas ko dai ba ta da lafiya, Ko kuma ciki ne da ita. Momi ce ta katse shirin tana kallon Yusra. Lafiya dai kike wani ƙare min kallo kamar yau kika fara gani na yaya? Ta kawar da kai tana murmushi. Momi, baki da lafiya ne? Lafiya ta ƙalau Yusra, me kika gani? Kawai dai na ga kamar ba kya jin daɗi. Ba komai. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. To me ma za ta ɓoye musu? A gara ma ta gaya musu ubansu zai yi aure, su san zaman da za su yi da shi. Ko babu komai, Yusra ta zama abokiyar shawararta, don da ta ga tunaninsu ya zo ɗaya. Da dai Rukayya ce, da sai ta ɓoye mata, don wannan sak halin ubanta ta yi, ko kuma halin yaya Murja. Don wani lokacin tabbas tunaninta irin na yaya Murja ne. Ta ɗan yi gyaran murya wanda ya janyo hankalin Yusran ta dube ta. Ta kawar da kai ta ce, Yusra, abban ku aure zai yi. Haɗa razana ta ce, aure momi? Ya samu wata bazawara wai mai yara biyu, shi ne zai aure ta. Next week ma za a ɗaura auren. Ta ƙara zaro ido. Next week momi? To ya aka yi babu wanda ya sani? Munafunci mana irin na ɗa namiji. Ko ni ma ban sani ba sai jiyan yake gaya min. Wai Asabar mai zuwa za a ɗaura masa aure saboda tsabar wulaƙanci. Ta fara kaɗa kai. Amma gaskiya bazawaran nan ta wanke kan Abba. Tab! To yanzu kuma ina ya ce zai saka ta, tunda bai bamu notice ba. Ai ba lalle ne mu iya kwashe kayan ɗakin ƙasa zuwa next week ba. Wai ya kama hayar wani gida a nan kusa da gidan su Mashkur, a nan za ta zauna. Mamakin Yusra ya ƙaru, ta ce, kan bala'i, har ya kama hayar gida amma sai jiya kika sani? Lallai abin babba ne momi. A daidai nan Sadiq ya turo ƙofar ya shigo, ya tsaya a bayan ƙofar yana sauraron ƙarshen zancen Yusra. Ya dubi momi, ya ce, momi, menene babban abin kuma? Kafin momi ta ce wani abu, Yusra ta ce, wai Abba ne zai ƙara aure next week. Shi ma ya zaro ido, ya ƙara sa ya zauna a kusa da Yusra yana faɗin, lallai, amma ko labari? Yusra ta ce, to momin ma ai sai jiya ya gaya mata. Ya yi ‘yar gajeriyar dariya, ya ce, lallai, ashe akwai biki kenan. Yusra ta ɓalla masa harara. Ya dubi momi ya ce, kin san fa irin auren nasa. Wancan karan ma haka ya tashi mutane a tsaye, kuma ya zo ya fasa. Ki sa masa ido kawai ki ga gudun ruwansa. Momi ta ce, hmm. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Sadiq ya karya shirin. Ya ce, Momi, jiya fa kin ce za ki ban 500 in saka data. Ita na zo tuni. Ga jakata can, je ka ɗauka. Ta faɗa tana nuna masa jakarta wadda take kan madubi. Nan da nan ya miƙe ya ɗauki kuɗin ya fice. Ya bar su momi tana ƙara gaya Yusra maganganun da za su sa ta ga kamar Abba wulaƙanci yake so ya mata, shi yasa zai ƙara aure. Shi kuwa Sadiq ficewa yayi yana mamaki. Duk da ya san auren ba wani tasiri zai ba. Duk da haka yanzu kam shi da ya san babu wata mata da za ta zo ta ce za ta ɓata masa rai ko ta yi wa momi ba daidai ba. Tabbas zai sai ta yarinya komai girmanta, musamman da yake shi ɗin dogo ne kuma yana da zati kamar mahaifinsa. Don haka yake jin kansa komai ma zai iya. Haka ta wuni a ranar ba tare da walwala ba. Shi kansa abban Sadiq in ya gane halin da take ciki. Sai dai da yake ya riga ya san tana da kishi, kuma ya san ya yi mata laifi. Sai ya kau da kansa yana fatan nan da wani ɗan lokaci za ta huce. Wajen ƙarfe 3 na yamma, yara suka tafi Islamiyya. Ana yin sallar la'asar kuma abansa ya shirya zai fita. Don haka ita ma ta shirya ta ce sauke ta a gidan ƙanwarta Suwaiba. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi, Suwaiba na ba ta haƙuri. Sannan ta zaro katin daga jakarta, ta miƙa Suwaiba tana faɗin tsabar wulaƙanci sai jiya na sani. Kuma bayan da fara ce min yayi basu ma gama daidaitawa ba. Ta ɗauki katin tana duba, ta taɓe baki ta ce, maza ai sai haƙuri lamarinsu. Ga munafuncin tsiya. Wallahi zan yi maganinsu, daga shi har ita bazawarar tasa. Zan ga shegiyar da za ta zo gidana ta ce za ta zauna da mijina lafiya. Haka suka ɗauki lokaci Suwaiba tana ba ta haƙuri, har ta ɗan samu nutsuwa. Ba jima kuma ta miƙe tana faɗin, bari ki gana tafi, kafin ya shanya ni har yara su dawo daga Islamiyya. Na san yanzu haka wajen ta ya tafi. Suwaiba ta miƙe tana murmushi. A, ya Zahara, shikenan kuma babu inda zai je sai wajenta? Ta yi kwafa kawai ta nufo ƙofa. Suwaiba ta yi mata rakiya suka yi sallama, ta kamo hanyar gida. Sai da ta iso gidan, sannan ta kirawo shi ta ce masa ta koma gida, ba sai ya je ɗaukar ta ba. Babu kowa a gidan sai Jummai da take ƙarasa wanke-wanke. Ta ba ta abin da za ta ɗora mata na abincin dare, ta haye sama. Tana zama a ɗaki kuma ya fi bata cire ba, ta kira malam, ta sanar da shi aure ma saura kwana 7. Ta yi masa bayanin uzurin da Yusuf ɗin ya bata. Bayan ya gama sauraron ta, ya ce ikon Allah, tabbas akwai wata a ƙasa, don babu mamaki ba haka suka bar shi ba. Yanzu haka akwai aikin da suka yi masa don a yi gaggawa ɗaura auren. Amma kar ki damu, da kaina zan fara aikin ki wanda muka yi magana yau ɗin nan.
Sannan kuma idan har ban samu na gama ba, to akwai abin da zan baki ki ɗaga kafet ɗinki ki saka a daidai inda za ta tsallaka idan an kawo miki ita. In dai ta tsallaka, to da izinin Allah rana tana fitowa, tare za su fito tare da ita, ta bar gidan kenan har abada. Sai da ta yi ajiyar zuciya tana murmushi saboda jin daɗin wannan bayanin na Malam Hatimu mai almajirai. Ta ce, Malam, ka san fa da mutane za su zo, dole wasu ma za su tsallaka ta wajen da ta bi. Kar ki damu, ai laƙanin da nasaba zai zo, ita kaɗai zai aiki a kanta. Ke dai ki turo sunanta da na mahaifinta, idan da hali ma har da na kakanta kafin ranar Alhamis an gama aiki. In ya so sai ki aiko ko kuma ki zo ranar Juma'a ki karɓa. Ai tunda sun zo da fitina sai an tashi tsaye. Haka ne malam, insha Allahu zuwa gobe ma zan turo maka sunan nata. Sai kuma magana abin sadaka ko? Ai ƙwarai kuwa, za ki turo kamar ₦60,000, don sai an saya rago ma an yanka, an yi sadaka da nama. Idan aiki ya yi sai ki cika 50,000. Suka yi sallama tana taiwa malam godiya. Tana ajiyewa ta kira Hajiya Amina ta bata labarin halin da ake ciki. Ta sanar da ita akwai kuɗin da abban ya ce zai bata, idan ya bata za ta raka ta siyayya, kuma ranar Juma'a za ta raka ta gayan wajen Malam Hatimu. Suka yi sallama suka aje waya. A zaune suke a garejin gidan Hajiya, inda dama nan suka saba zama idan ya zo zance. Hira suke cikin walwala. Ya dube ta suka yi wa juna murmushi. Ya ce, ni duk na ishi abokai da zancen zan yi aure, amma ke ko irin 'yan rawar kan nan da amare suke yi ba kya yi. Ta kyalkyale da dariya. Ni kuma rawar kan me zan yi, sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ya kama haɓa. Wai ke ina za ki kai son girma ne? Har yanzu fa 20 da ake ƙirga shekarunki. Kuma dai ni ba yarinya ba ce ai. Ya yi dariya. To yanzu dai me kika shirya a bikin? Me kike buƙata? Ba komai, duk na gama wani shiri. Kin shirin zama amaryar Yusuf? Ta yi dariya, suka haɗa ido. Ta yi saurin sunkuya da kai saboda yadda yake kallonta. Suka yi shiru ba tare da ta amsa ba. Ya katse shirin. Sai fa kin bani amsa. Idan ba haka ba sai dai mu ta zama a nan. Ita dai murmushi kawai dai ta sake sunkuyar da kai. Da haka shi ma ya shiru ya zuba mata ido. Ta ɗago suka haɗa ido, ta kawar da kanta tana murmushi. Tana juya wayarta wadda ke hannunta. Aisha, ya kira sunanta a hankali. Ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ya ce, kina so na kuwa Aisha? Ya sake zuba mata ido har tana jin motsin ƙwayar idanunsa akan fuskarta. Kallon da yake mata yasa ta tabbatar sai fa ta amsa tambayar. Ta buɗe baki a hankali tana murmushi, ta ce, Ya yi dariya, ya ce, ban ji ba. Ta ɗago ido ita ma tana murmushi, ta ce, saboda tsokana ko? To kin shirya zama amaryar Yusuf? Na shirya. Ya yi murmushin da yake nuna har cikin ransa ya ji daɗin kalamanta. Suka ci gaba da hirar tasu, duk da yawanci shiru suke yi. Shi ya ta kallanta, ita kuma ta yi ta sata kallonsa, suna wa juna murmushi. Shi Yusuf ba mutum ba ne mai yawan hayaniya, ita ma kuma Aishan ba ta da surutu, kuma ga miskilanci. Da haka sai su ta kallon kallo suna musayar murmushi. Jima kaɗan ya miƙe ya ce, to bari na tafi, kada yayarki ta rufe min ƙofa. Ta yi dariya ta ce, ashe dai ana tsoron mu. Ai dole ne, ku ɗin hukuma ne sai lallashi. Ya fara tafiya suka jera zuwa wajen da ta yi masa rakiya. Suna cikin tafiya ya buɗe wayar sai ya dube ta. Ya ce, gaya min lambar akaunt ɗinki mana, sai in saka miki ko ₦100 ne haka, kya saya gwaggwaro. Ta yi dariya, ta karanta masa akaunt lambar da sunan bankin. Suna ƙara suwa bakin motar shi ta ji wayarta ta yi ƙara. Tana duba ta buɗe baki tana kallonsa saboda saƙon da ta gani. Ya gyara zamansa a mota yayin da ta ce, yallaɓai, kuɗin na ai yayi yawa, sai ka ce gwagwaron gwal zan siya? To ki siya har da jan baki. Ta yi dariya, na gode, Allah ya ƙara arziki. Amin amaryar Yusuf. Ka bari dai a ɗaura. Sai ka yi sallama ya kama hanya, yana tuƙi yana murmushi. Kafin ya tambaye ta magana abin da take buƙata wajen biki, ya riga ya yanke ko nawa ta nema, iya 100,000 zai bata. Amma sai ma ta ƙi yarda a yi zancen, shi yasa ya tura mata 200,000. Ko babu komai ta cancanci hakan, don yana son ta sosai. Ɗabi'unta suna burge shi, ga ta da kunya. Shi kuma a rayuwarsa yana son mace mai kunya. Yana tuƙi yana ta tunani har sai da ya kusa zuwa gidan Suwaiba. Sannan ya tuna Zara ta yi masa mesa cewa ta koma gida. Ya yi murmushi ya karkata kan mota ya ɗau hanyar gida. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen biki. Duk wani abu da ya kamata a yi wa amarya, ‘yan uwanta sun tsaya a kanta an yi. Duk da yaron ciki da Zahida ke ɗauke da shi, haka ta dinga raka ta gurin gyaran jiki. Suka je salon aka rangaɗa mata kitso a dogon gashinta. Duk lokacin da ta yi kamar za ta shiga damuwa, sai su taru su yi ta lallaɓa ta, Su kuwa su Abdullah da Farha murna ma suke yi za a yi wa mamansu biki. Abdullah ne kawai ke ɗan nuna damuwa idan ya ji ana mamansa wani gidan za ta koma. Shi ma a hankali Hajiya ta dinga kwantar masa da hankali, don haka kowa shirin biki kawai yake yi a gidan. Zuwa ranar Alhamis, amarya ta ɗau ƙyalli. Ranar Alhamis ɗin da safe, ƙannan Hajiya tare da matar Baffa suka haɗu da su Zainab, suka tafi Kafi. Tsaf suka gyare gidan amarya, suka kunna turaren wuta. Gida ya ɗumame da ƙamshi, ko ina ya fes. Ɗakuna uku da falo ga kicin, sannan kuma da fili, inda za a iya aje mota ɗaya. Ba a ce da su su shiga gidan uwar gida ba, don haka ma da suka ji yunwa, sai Zainab ta fita ta siyo musu abinci, suka ci suka ƙarasa aikinsa suka koma gida. Ya riga ya gaya wa ‘yan uwansa ba za a yi taro ba, don haka mata ba su zo gidan ba, sai waɗanda suke zuwa gidan hajiyarsa Allah ya sanya alkhairi. Gana hajiya mutum biyu da kuma ƙanwar mahaifiyarsa tare da matar yayarsa Bello. Su ne za su je ɗauka amarya, kuma ya riga ya sanar da su idan sun ɗauko ta, kai tsaye su wuce da ita gidanta. Idan ya zo da kansa zai kai ta wajen Zahara. Sai da ya gama duk wani shiri nasa na karɓar baƙinsa ‘yan ɗaurin aure, sannan ya kama hanyar gida. Lokacin dare ya yi, don har yara sun fara bacci. Haka Zara ta tare shi ba yabo ba fallasa, don kawo yanzu ta kasa danna kishinta, wanda baƙin ciki ne ke ƙara mata shi, musamman idan ta ga yadda yake ta rawar kai akan auren. Bayan ta aje masa abincin dare, ta dube shi ta ce bari na je na kwanta, don gobe muna da hidima, saboda baƙi, duk da dai ba taro za a yi ba. Tambaya ta bashi mamaki, ya amsa yana kallonta. Hidimar me kuma? Ai ba wani taro. Su Hajiya ma na gaya musu ba sai mata sun zo ba. Daga baya sa zo. Ta ɗan faki idansa ta gatsa na baki, wanda ta yi saurin biyewa da murmushin yaƙe. Eh, ai ni ma haka ka gaya min. Amma ai na ga idan za a ɗauko amarya wajen uwar gida ake fara kai ta a yi nasiha kafin a kai ta ɗakin miji. Shi yasa za mu gyara gidan kuma in tanaji abin tukuici. Oh, wannan ai na ce ba sai an kawo ta ba, daga baya na kawo ta da kaina. Ta kalle shi yayin da ya cika baki da loma abinci yana kallon wayar hannunsa. Tana da nata tanadin da ta yi wa wannan zuwa na amarya, amma yana nema ya rusa mata aiki. Gaskiya ba za ta yadda ba. Idan shi ya kawo ta, ba lallai abin da ta yi tasiri ba, sannan kuma ba lallai ya kawo ta a daren ba. Ita kuwa a wannan Juma'a take so a yi ta ta ƙare. Ta ɗan yi gyaran murya tare da ɓata rai. Ashe fa naku tsarin na daban ne. Na ga dai abin karramawa ce da girmamawa uwar gida, tunda iyayenta ne da iyayenka za su kawo ta. Idan ba su kata sun nuna mata mu zauna lafiya ba, ai dole ta zo ta kalle ni banza-banza. Ya ajiye cokalin hannunsa, ya haɗiye abincin bakinsa da sauri ya tare numfashinta. A'a, ai ba za ta yi haka ba. Ni ma ba zan bata ba. Ai kuma fa, ta taɓe baki, ita ma ta katse shi daidai lokacin da ƙwalla ta faɗo a idonta. Ai ba sai ka ce komai ba. Wane bari kuma? Tunda tun yanzu ma ka fara raba kan gidanka. Ka ce ba za ta shigo cikinmu ni da 'ya'yanka ba, yanzu kuma ka ce ba za a kawo ta a nuna mata girmana ba. Ai shi kenan, ku yi zaman ku ku biyu, ni ma na koma cikin 'yan kallo. Ta juya da hanzari da nufin hawa sama. Ya miƙe tsaye yana kallonta da mamaki da damuwa. Haba Zara, kafin ya ƙarasa ta haye sama tana share hawaye. Ya koma ya zauna akan kujera kamar wanda aka tunkuɗa. Ya bi hanya da ta bi da kallo yana mamaki. Tabbas Aisha ce ta nuna ta fi son gidanta ita kaɗai, kuma da ya gaya wa Zara bata nuna damuwa ba. Amma yanzu shi da kansa ya ce ba sai an kawo ta ba saboda gudun ai wani abin da zai tada rigima. Ya ma riga ya gaya wa Aishan da yaya Zuwaira cewa idan an ɗauko ta a kai ta gidanta kai tsaye. Ya dafe kai yana mamakin Zara, wai shi da kansa ya tarwatsa gidansa kuma an ƙi a girmama ta. Ya ma za a yi ta ce haka, bayan duk wannan kafa-kafa da yake don ita ne. Ya ture kwanon abincin ya miƙe bi bayanta. Kamar yadda ya zata, a ɗakinta ya same ta. Tana zaune a gefen gado tana tunani tare da fitar da hawaye. Ta riga ta karɓo layar da malam ya bata ta sa a wajen da amarya za ta tsallaka, kuma a ranar malam ya ce ta yi. Dan da gari ya waye amarya ta bar mata gidanta. Idan ba a kawo mata amaryar ba, ya za a yi ta samu wannan damar? Da yake bata haɗe ƙofar ɗakin ba, har ya shiga bata sani ba, saboda nisan da tunanin ta yi. Sai da ya gyara murya sannan ta da hayyacinta. Ta yi sauri ta share hawayenta ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin shigewa ban ɗaki. Ya yi saurin ƙara taku biyu ya riƙe ta. Ta juya gefe ta ƙi kallonsa tana ƙoƙarin saita fuskarta. Ban ɗaki zan shiga. Bai ba ta amsa ba, ya riƙe ta ya zauna da ita a gefen gado. Ya zauna a kusa da ita, sannan ya ce ki yi haƙuri ki fahimce ni. Da kaina na ce zan kawo ta, saboda kin san halin mata.
Ban san da suwa za su taho ba daga can gidan nasu. Amma idan dai wannan ne ya ɓata miki rai, to ki daina damuwa, za a kawo miki ita nan. Tunda dama su Gogo Habiba ne za su ɗauko ta. Shikenan? Ta kawar da kai tare da gyara zama. Ni ba ni da wata damuwa, ku je ku yi yadda kuka tsara kawai. Ya tsatsare ta da ido, har sai da ta sunkuya da kai. Sannan ya ce ku ci gaba da shirin tarba amarya, za a kawo miki ita. Idan kuka gama sai su kai ta nata gida. Shi ne tsari na. Ta amsa murya ƙasa-ƙasa. In akwai wani abu da kike buƙata sai ki min magana. Ta yi shiru na ɗan lokaci, har zai tashi ta yi gyaran murya, ta ce dama akwai kuɗi da zan ba amarya kyauta, kuma sababbi ake bayarwa. To na ba da ₦10,000 a samo min sababbi, har yanzu ba a kawo ba. Ban sani ba ko zan samu a wajenka. To ba damuwa, idan kika shigo sai na baki, akwai wasu da na canza. To na gode, Allah ya sanya alkhairi. Ya miƙe ya fice ya ja mata ƙofa. Ta bi ƙofa da harara da murguɗa baki kamar yana wajen. Ta ce Asabar yanzu ka dawo hayyacinka. Ta miƙe ta shiga banɗaki don ta wanko fuskarta. Tarƙa shi. Lallai fa, uwar Saddiƙu ta sha alwashi. Amma ga dukkan alamu, kamar Aisha ta riga ta ta ce Allah. Lallai akwai tafiya mai sarƙaƙiya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.